Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 8 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Annaban Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya yi gaskiya. Duk wanda ya ce shi ne, to sai ta tabbata ba shi ne ba. Abubuwan da kenan suna faruwa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, wacce kenan tana fama da matsaloli iri-iri ga hannun wasu ƙwarorin mutane waɗanda ba su san kima da darajar ta ba, sakamakon al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata da suka yi, wanda ta hanyar shi suke ci gaba da tauye ƙasa ta hanyar yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalinsa da kuma makarrabansa ma'abuta demokaradiyya. Kwana tashi, menene ake gani yana kwaruwa a fannoni daban-daban, kamo daga sha'anin kiwon lafiya, tattalin arziki, tsarin zamantakewar jama'a, kwanciyar hankali da tsaro, ilimi, tarbiyya? Ga sunan abubuwa sai dai a ce alhamdulillahi. A ci gaba da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya tausaya ma ƙasarmu, ya kuɓutar da ita daga cikin wannan ƙangi da take ciki. Yau za mu yi zance a game da abubuwan da kenan suna kwaruwa cikin sha'anin ilimi tarbiyya, wanda fanni ne da zaran ya taɓarɓare, to komi ya kwaɗa ruwa ya lalace. Duk ƙasar da aka ce tana fama da taɓarɓarewar ilimi tarbiyya, to sai a ce wannan ƙasa yaƙi ya ci ta an gama. Saboda ilimi shi ya bambamta ɗan adam da sauran dabbobi. Ilimi shi ne garkuwar ɗan adam. Ilimi shi ne jagoran ɗan adam. To tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin da ta gabata, kowa ya gani yadda harkar ilimi take nan tana taɓarɓarewa, tana ta rugujewa, musamman ma fannin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya mai da hankalin shi sosai-sosai domin ganin cewa an samu ci gaba mai ɗaurewa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, shine fannin ilimi tarbiyya ta hanyar koyar da ayyukan hannu a cikin makarantu da ake ce ma enseignement professionnel. To yanzu menene ake gani yana faruwa? Shine irin wata maja-maja, wani abin kunya wanda ya kamata a ce wagga minista da waɗanga sojoji suka ce sun sa a matsayin wacce za ta jagoranci sha'anin ilimi tarbiyya da bunƙasar da harsunanmu na gida da kuma koyar da ayyukan hannu cikin makarantu. Kai, ya kamata ta yi marabus. Ta yi marabus saboda ta gwada ita 'yar jagaliya ce. Saboda yanzu ana nan ana naɗe-naɗe na mutanen da za su jagoranci ofisoshi daban-daban a cikin jihohi zuwa gundumomi a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar akan sha'anin ilimi, wanda ake ce ma DREN ko kuma inspection. Ga sunan dai da sauransu, ma'aikatu waɗanda nan ne za a tsarawa a daidaita komi. To sai abin da aka gani, an kwaso mutanen da ba su cancanci abin ba. Wasu ma ba fanninsu ba ne, wasu kuma an ba su matsayi wanda ba nasu ba ne. Alhali akwai ma'aikatan da suke da ƙwarewa cikin harkar ilimi tarbiyya waɗanda da yawa ma galibinsu suna nan zamani. Cewar da babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya yi, a'a, su za su yaƙi wani al'amari yana nan da ake 'yan uwa da amanan arziki, sai gashi ita wagga minista ta harkokin ilimi. Wai mun ga wasu suna son su wanke ta, wai an sa ta cikin kuskure, abin da da kwaran shi aka ce, wai ils ont induit la ministre en erreur. Wani induit en erreur? Ya jagaliya ce, taɓargaza ta farko da ta fara yi lokacin da za a kawo furniture.
Aka amshe daga hannun waɗanda suke da kuɗi, wasu ma har sun je sun yi magana da kamfanoni, har sun yi échantillon, sun bugo kalan kayyana da za su kawo da adadin da za su kawo da dai sauransu. Marmakin a ba su kuɗi, aka ce babu kuɗi, aka je trésor aka ɗauko kuɗi cikin buhu, suka zo suka raba ma 'yan uwa da amannan arzikinsu. To kuma yanzu kun gani abin da suka fara. Daman cewar da muka yi muku, waɗanga mutane ba su zo don Allah ba, kuma daman duk abin da ba na gaskiya ba, to akwai kuskure cikin shi. Kuma alhamdulillahi, a ci gaba da alƙunutun da ake yi, sannan a hankali Allah na tona musu asiri. Yanzu dai kun ga ta zinariya dai asiri ya tonu, suna nan suna ta wani kwane-kwane, ana wani jangulaj, ana wata roulade, a sa mutane su mance da wannan al'amari. Yanzu ga wata kumiya ta fito, sun zo sun sa mutanen da ba su ne ba. Yanzu tsakaninsu ne suka fara tona asiri. Tunda ai gashi nan ƙungiyoyin ƙwadago na mushanni sun hito suna kuka, babu biyan albashi, babu kayan aiki, wasu ma da aka sa ba ma aikinsu ba ne, wasu surveillant da wasu daraktoci da wasu da aka ba wasu makamai cikin lakwaloli sun ce ba a ba su kuɗaɗen da ake ce ma wato prime de responsabilité. Don haka su in dai habba a yi komi ba, sun ce a zamana a tattauna, an ƙi sauraron su, don haka garab za su. Akwai ma fannonin da ma babu program, babu ma mushannin da za su karanta suwa cikin harkar enseignement professionnel. Ba mu muka faɗi ba, su ƙungiyar ƙwadago su ne suka faɗi. To ba kwanaki wata uwar ƙungiyar ƙwadago ta hito ta ce komi lahiya lau ne ba, suka ce CNSP a ai ya kamata a taɓa musu ma, sun yi abin birgewa. To kuma yanzu gashi sun yi amai sun lashe. Da muka ce muku ba ku iyawa, ca aka yi a'a, hasada ce muke yi, tunda ku duk wanda bai gayi abin da ranku yake so ba, to shi maƙiyin ƙasa ne, ba mutumin ƙwarai ne ba. Alhali in akwai maƙiya ƙasa da rashin kishinta, to in aka samu Cani da Tumba da Modi da sauran kwambagani, sai a tsaya daga nan wurin, sai a shafa fatiha a tashi. Tarihi ba za ya mancewa ba, kun ci amanan Nijar, kun tozarta Nijar, kun tagayyarar da ita, kuka zo kuka yi ma 'yan Nijar ƙarya, kuka ce babu kwanciyar hankali da tsaro. Sai gashi su da kansu yanzu mushanni suna ce a'a, su ba su ma yarda a yi affectan su wasu wurare ba saboda akwai matsalolin tsaro, saboda sun gani ana kashe mushanni. Ai kowa ga abin da ya faru Makalondi, Allah ya ji kansu bayan Allah. To yanzu gashi kusa. Wanga wuri da 'yan ta'adda suka zo saman motuna suna neman mai gari, wurin da ake kira da suna Larba Birno cikin kwaminikin Gwate. Garin yana da nisan kilomita 10 kacal da Bakfare, nan kusa da Yamai. Tsakanin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na dare suka tai suka lalata antankin Zamani da ta Airtel. Kalasoshin da addakwai suka je suka ƙone su. Firamare da sakandare college suka je suka ƙone su. In wai wani takama ake da ƙarfin iko, yau ina Fir'auna? Domin Allah ya gwada ma mutane shi Allah ne, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya, shi yake da ƙarfin mulki. Shi ne mai cewa kun fa yakun, fa subhanallazi biyadihil malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sai ya bar gawar Fir'auna tana nan Misira don ta zame ma mutane aya. In kuɗi ne kuke takama, ina Ƙaruna? Allah ambace shi cikin Ƙur'ani. Da buri ya mutu ran shi ɓaci a walakance saboda ya saba ma Ubangiji mahalicci. Da an yi magana shi kenan mutum ba ɗan kishin ƙasa ne, mutum wa kuka zama ɗan Nijar? Wallahi ko ku so ko ku kiya, sai an zamana saman teburi guda, kuma wallahi ba mu bari ku lalata mana Nijar. Kun yi ɗan guntu. Wallahi Cani da Tumba da Modi da sauran kwambagani ba su kare ku ko da musƙala zarratin gobe kiyama gaban Allah. Saboda Allah za ya ma kanshi kirari, ya yi ma kanshi take, ya ce limanil mulkul yawm, yau wake da mulki? Ai ce an gatan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai adda hurumi na shi nemi alhurma wajen Allah, ya neman ma al'ummar shiga kwara. Don haka wanda bai sani ba ya sani, wallahi ko ku so ko ku kiya, wata rana sai labari, wata rana sai mai da faɗi, saboda Allah ya ce kullu man alaiha fanu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.